Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Siyasa ko Ƙabilanci, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Bilin Abdul ta rubuta muku shi, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda nasiha Baba ya masa sosai, ita ma Innani ta yi tata, sannan ya musu sallama ya fito. Ɗakin Nazifa ya nufa saboda ya san Amatullah tana sallama ya shiga ɗakin. Amatullah da ke zaune a bakin katifar Nazifa tana canza rigar fulo, da sauri ta jiyo tana amsa sallama. Cikin rawar murya, jikinta har rawa yake yi. Shiru yayi yana kallonta, sai ya ji babu daɗi. Ganin yadda yanzu kamar tsoronsa take ji. Sai ma ya zo gidan sau uku bata bari sun haɗu ba. Yau ma ya san ƙila bata san ya zo ba. Murmushin gefen baki ya ɗan kau da ƙwayar idonsa daga kanta saboda zani ne kawai da vest a jikinta. "My bestie," sai kuma ya kasa ƙarasawa ya ce, "Kin tashi lafiya?" Da sauri ta ce, "Uncle, sorry, ina kwana?" Yanzu ma murmushin gefen baki kafin ya amsa. Ya kuma kallon ta kaɗan. "Ba kya jin sanyi ne kika zauna haka?" Gabanta ne ya faɗi, ta ma manta da kayan da ke jikinta. Hijab ta jawo da sauri ta saka. Wata matsananciyar kunya ta kuma lulluɓe ta, sai ta koma ta zauna bakin katifar ta kifa kanta a cinya. Zama ya yi bisa wani stool da ke ɗakin. Cikin sanyin muryarsa ya ce, "Yanzu yaya kike jin jikinki?" Bata ɗago ba ta amsa da na ji sauƙi, sai dai yawan ciwon kai. Tunani fa kenan, my best. Kada ta ɗago idanunta cike da ƙwalla ta girgiza masa kai. Ba tare da ta yi magana ba. Shi ma kai ya girgiza mata alamar kar ta yi kuka. Ta saka hannu ta share hawayen da suka fara bin kumatunta. Miƙewa ya yi tsaye dan baya so ta karya masa zuciya ya ce, "Ina ga zuwa Monday zan nema miki school ɗin da za ki koma. An fara registration ɗin SSCE. Ko ba kya son ki zauna a wannan year ɗin sai next year?" Share hawayen da ta shiga yi tana murmushi, "A'a uncle, ina so zan yi." Murmushi ya saboda ganin tana kuka tana dariya. Ya matso kusa da ita ya kuma ƙasa da muryarsa kamar mai tsoron kar a ji sai ya ce, "Ki min alƙawari to." Yanda ya maganar sai bugun zuciyar Amatullah ya ƙaru. Ta ɗago manyan idanunta da suka yi ɗan ja ta kalle shi. Ya jinjina kai alamar ta amince. "Uncle, alƙawari kuma?" "Yes, my best." Uncle na me to? Komawa inda ya tashi zaune ya sake zama kan stool ɗin. "My best, ina son ki min alƙawarin za ki rage yawan damuwa. Rashin kwanciyar hankalinki nawa ne, kukanki yana taɓa min zuciya ainun Khadija. Ki daure wajen karɓar wannan jarabawar tamu. Duk sanda kika ji zuciyarki cikin ƙunci ki ɗauki Alƙur'ani ki karanta. Su brother addu'ar mu suke buƙata kawai a yanzu, kin ji?" Kanta ta ɗaga masa tana share hawaye, "Uncle, insha Allahu duk zan yi." "Yauwa my dear, Allah ya miki albarka." Ya yi magana yana miƙewa. Amatullah ta ce amin. Agogon hannunsa ya kalla yana faɗin, "Bara na je to, idan na dawo sai mu yi magana. Ki zaɓi school ɗin da kike so ko?" "To uncle, amma kowacce ka zaɓa min ta ma yi shikenan, amma bara dai na dawo ɗin." Kanta ta jinjina masa sannan ta masa addu'ar dawowa lafiya. Yana murmushi ya amsa sannan ya fice. A tsakar gida ya tarar da Nazifa, "La yaya, dama kana gidan nan?" Murmushi yana kallon ta, gaida shi ta iya amsa yana tambayar su. "Babu dai wata matsala akan Amatullah ko?" "I wallahi yaya, ta rage yawan kukan ba kamar da ba. Kuma da na ga za ta fara tunani sai na yi ta janta da hira don ta saki jikinta. Amma na kula kamar ba ta isasshen barci." "Ni ma na lura da hakan kam Nazifa. Dan ta ma min complain akan kanta yana ciwo. Rashin barci ne da tunani yaya." "Babu damuwa, insha Allahu zan ɗauki mataki. Ke dai ki ci gaba da ƙoƙari wajen rage mata yawan tunani da damuwar. A satin nan zan nema mata school da za ta zana SSE. A satin nan zan nema mata school da za ta zana SSCE ɗinta. Maybe hakan ya ɗan ɗauke hankalinta." "Yauwa yaya, hakan ma ya yi sosai. Yauwa bara na wuce, time na tafiya. Yanzu ba za ki je school ba ne?" "Iya, yau ba mu da exam." Fitowar Shehu daga ɗakinsa yana miƙa da hamma, babu zancen rufe baki a tsarinsa. Daga shi sai gajeren wando da vest. Kallonsa suka yi su duka. Uncle MA ya haɗe fuska yana kallonsa cikin daka tsawa wadda bata hana muryarsa fita da sanyi ba ya ce, "Kai Shehu, wani irin iskanci ne wannan zaka fito wa mutane tsakar gida da boza kamar kai kaɗai ne a gidan?"
Shehu ya ɗan sosa ƙeyarsa yana duƙar da kansa, ka yi haƙuri yaya, ni ban san kana gidan ba ai. Lallai kam, wato sai ina gidan ne za ka yi shigar mutunci? Nazifa da Amatullah ba ƙannenka ba ne ba, kai ba ka jin kunyar su ganka a haka? To ni abin da ma nake son na sani, sai yanzu ka tashi ne ko kuwa? Nazifa dai saurin faɗin, Allah ya sai yanzu ne ya tashi. Da asuba babu irin bugun da ya Jabir bai masa ba amma ya ƙi buɗewa, haka ma inna ni. Hararta Shehu ya yi amma bai ce komai ba. Cikin matuƙar ɓacin rai Uncle MA ya ce, wai Shehu, me kake so ka zama ne kai kuwa? Wannan wace irin rayuwa ce ka zaɓa ma kanka? Gwargwadon iko kowa a gidan nan ƙoƙari yake da kai a gidan nan kan ka zama mutumin kirki. Amma ga ka nan tamkar wanda bakin iyaye ke ɗawainiya da shi. Yanzu fa ka kalli agogo, kusan 7:30, amma baka yi sallah asubahi ba a matsayinka na matashi mai lafiya. Ko baba da yake kwance yana jiya kullum sai ya bi jam'i a gida. Ka je ka yi ta yi, wallahi rayuwarka ce. Idan ka gyara kai ne za ka amfana, idan ka bari ta lalace asarar ka ce. Shekarar ƙarshe kake a makaranta amma yanzu haka yau kuna da exam, kana kwance kana barci, ƙila ma ko karatu ba ka yi ba. Yaya na fa yi, daɗewa ma da na yi ina karatun ne ya ja min makara. Rufe wa mutane baki kafin na saɓa maka kamanni wallahi. Ina ƙofar gidan su Rabi'u ka zo ka wuce kai da abokanka kuna ta wani Ina ƙofar gidan su Rabi'u ka zo ka wuce kai da abokanka kuna ta warin sigari. Na san baka ganni ba ai. Kuma ko da na dawo gida kwance na iske ka kana barci. Zaka ce wani karatu kai. Wallahi yaya idon yaron nan bai tsallake ba. Wannan karan kar ka kuma ɓata kuɗinka a kansa. Banza kawai mara amfani wanda bai san kansa ba bare waninsa. Jabir ne mai magana cikin ƙunar rai da baƙin cikin halin ɗan uwan nasu da ya biye ma abokan banza suna shashanci. Abin da ma na yanke kenan Jabir, ka duba shekarun da yaron nan ya ɗauka a makaranta. Tun fa Nazifa na SS2 a secondary, gashi har za ta kammala digiri ɗinta tare da shi, ƙila ma ta kuma barinsa. Don Allah ya karkace haka, insha Allahu zan dage na bar jami'a wannan yaɗin ko dan na ga kun yi farin ciki. Ku yi haƙuri don Allah, ku ci gaba da min addu'a. Allah sarki ɗan uwa rabin jiki, sai kuma tausayinsa ya kama su. A raunane Nazifa ta ce, please ya Shehu ka canza mana, ko dan ƙoƙari da yaya Muhammad ke yi a kanmu. Kullum shi da ya Jabir, ga halin da baba yake ciki. Allah abin da kake yi nan yana ƙara saka damuwa a ciwon baba. Kai abin baya damun ka ne? Yaya za a yi ya dame sa Nazifa? Tunda duniya da abokan banza na kai masa yanda yake buƙata. Allah ya shirye ka Shehu, ka wuce kai sallah, rana na kuma yi, ni bara na wuce kasuwa. Yaya na gama karin kumallo fa, ka zauna ka ci dan na ga yanda ka fito da safen nan da wuya idan kaya a gida. No auta, kar ki damu. Ina sauri ne, yau kayanmu suka iso, gashi zan je office yau. Ina da meeting da lectures. Bai jira cewar ta baya ba ma Jabir hannu suka yi musabaha ya fice. Dariya Jabir ya ce, auta ke ma kin san yaya da abinci ai. Ni dai ba ni nawa na ɗora na tafi aiki. Ita ma dariya ta kawai ta nufi kicin. Abincin kowa ta zuba ta kai mai. Sannan ta ɗauki nasu ita da Amatullah. Baba da Innani duk suna jin abin da ke faruwa a tsakanin 'ya'yan nasu, haka ma Amatullah tana jiyo su. Sai hakan ya sa ta kewar family ɗinta da jin sha'awar ina ma tana da ƙane ko yayye ita ma, ko babu komai ai za su tattauna akan matsalolinsu su ji sanyi. Wannan tunanin ne ya sa ta kuka sosai. Motsin shigowar Nazifa ya sa ta saurin share hawayen ta ci gaba da shimfiɗa bedsheet a kan katifar. Anti Nazifa, kin ganni har yau ban gama gyaran ɗakin ba? Dariya Nazifa ta tana ajiye tiren hannunta, ina fa za a gama mana gyaran ɗaki? Kun yi bulum ke da yaya ɗaki kamar ba kwa gidan kuna ta shan soyayya. Cikin zaro ido waje Amatullah ta ce, kai Anti Nazifa, soyayya kuma? Uncle ne fa. Ta ƙare maganar kamar za ta yi kuka. Sosai Nazifa take dariya. Yo Amatullah, ai yanzu ya tashi daga uncle ya koma miji. Ba laifi ba ne idan an yi soyayyar. Kin san kuwa bala'in dacewar da kuka yi ke da ya Muhammad? Wallahi kar ki bari damar nan ta kuɓuce miki. Ya Muhammad garas yake tamkar wani ɗan 30 years. Yanda ma yake da ƙaramin jikin nan, wasu ɗauka suke ma Anti Mai Jidda ce babba. Ko fa ya Jabir ya fi shi jiki, wa ma zai ce ya Muhammad yana da mata biyu, ko da yake uku fa yanzu. Ta ɗaga ma Amatullah gira. Baki ya Amatullah ta tura gaba, Anti Nazifa ki bari don Allah. Ni fa Allah uncle ɗina ne. Ta matso hawayen da suka tara mata a ido tunda Nazifa ta fara magana. Kusa da ita Nazifa ta zauna ta dafa kafaɗarta. Ki yi haƙuri Amatullah.
Na san a nan gaba kaɗan za ki so ya Muhammad a matsayin miji ba uncle kaɗai ba. Na tabbata sai ya nuna miki soyayya mai ban mamaki. Dan soyayyar da yake ma ya Ismail duk zai tattara ya haɗa da wanda yake miki. Ya Muhammad yana ma ya Ismail ƙauna mai ban mamaki. To ya kike zaton kuma kasancewarki matarsa jinin masoyinsa ya Ismail? Ga kuma ke kanki dama yanda yake son ki sosai tamkar 'ya'yansa. Lokaci kawai muke jira na ganin hankalinku ya kwanta daga ke har shi. Dan har yanzu duk kuna cikin ruɗani ne na abubuwan da suka faru. Amma na ba ku shekara 1 zuwa 2 kacal, insha Allahu sai kun zama abin kwatance a duniyar masoya. Ke dai kawai ki koyi yanda za ki zauna da matansa. Dan gidan ya Muhammad zama ake yi na masu ilimi da kissa. Kowacce ji take da kanta akan ta yi karatu mai zurfi. Sai ki dage sosai akan karatunki, tunda ina da tabbacin yaya ba zai bar ki ba ke ma. Zai maida ki makaranta. Fata na dai ki rage wannan sanyin naki. Dan zama da sa'anta Anisa sai jaruma. Kuma mai wayo zai ci gaba da baki haske a zaman mu. Yanda ke ma za ki ƙwaci ‘yancinki a hannun mijinki har ma ki zama tauraruwa fiye da kowa a zuciyarsa, kin ji? Kai kawai Amatullah ta jinjina mata, ta saka hannunta biyu ta share hawayenta. Sai dai ƙasan zuciyarta tana tunanin yadda za a yi ta zauna da uncle ɗin nata a matsayin miji. Bayan zuciyarta tana girmama shi tamkar mahaifinta. Tabbas maganar Anty Nazifa gaskiya ce. Babu wanda zai kalli uncle ya ce ya kai shekarunsa, saboda ƙaramin jiki da Allah ya basa. Ba za a kira shi siriri ba kama ba shi da ƙiba. Sannan yana tsaka-tsaki a tsawo, ba dogo ba, ba gajere ba kuma. Girgiza ta da Nazifa ta yi ne ya sa ta sakin ajiyar zuciya. Nazifa ta ce, "Kin ga, bar aikin mu karya tukunna ko?" Kawai, to kawai Amatullah ta ce ta miƙe. Makalin da brush ta ɗauka ta fita, Nazifa ta bi ta da kallo a sanye. Tausayinta na kuma ratsa ta. A fili ta ce, "Insha Allah za ki yi farin ciki a rayuwarki Khadija. Na san ya Muhammad zai kawo sauyi a duniyarki. Allah dai ya ƙara baki haƙurin jure wannan jarabawa ta rashin iyaye lokaci ɗaya, kuma ya kawo mana sauƙin rikice-rikicen da suke sanadin wargaza farin cikin mu a ƙasar nan. Allah ma ya miki gata ke tunda ya bar ki da ya Muhammad. Akwai yara irin ki masu yawa da suka shiga halin ƙuncin rashin families ɗinsu ta sanadin irin wannan rikice-rikicen siyasa ko ƙabilanci. Amma rashin gata da masu tallafawa rayuwar tasu ya sa su shiga ƙangin wahala da tarwatsewar rayuwar tasu suma. Allah ka kawo mana iyakar waɗannan matsaloli dai." Na ce amin Nazifa. Tun da ya fita sai Anisa ta faɗa gadonsa ta hau rusa kuka. Tabbas suna da aiki a gabansu. Yarinyar nan ba maganinta yake ba a shekarun baya ya suka ƙare. Kullum zancenta na bakinsa, ina ga yanzu ta dawo kusa da shi, tana amsa sunan matarsa kuma. Tun da ƙaddara ta dawo da Amatullah Kano ba su sake samun kan mijinsu ba. Motsi kaɗan yana gidansu. Da sun yi magana sai ya ce ya je duba cikin baba ne. In sun yi ƙorafi akan Amatullah ya ce ba su da tausayi. Ta san yarinyar na ba da tausayi amma gaskiya tana matuƙar kishin mijinta. Ta so a ce daga ita sai shi da 'ya'yansu za su rayu. Amma tun kan ma ta zo gidan sai ta taras wata ta riga ta shiga. Maimakon a bar ta da jidda zafi ɗaya gashi kuma rana tsaka an kuma aura masa wata ƙaramar yarinya masu ƙanwarta ta biyu. Dole ne ta ɗauki mataki wajen ninka soyayya da kulawa da take ma mijinta fiye ma da ta da can. Don ta fi son ya so ta fiye da kowacce a cikinsu. Jifa tun da ta yi sallar asubahi take ta kai da kawowa wajen ganin ta haɗa masa breakfast mai rai da lafiya saboda ganin kwana biyu baya cin abinci sosai saboda damuwar da yake ciki ta rashin amininsa. Duk da dama shi ba mai yawan cin abinci ba ne ba. Amma don wulaƙanci shi ne ya fice wai sauri yake yi, yanzu haka kuma yana can wajen baƙar yarinyar can. Sai ta kuma rushewa da kuka kuma. Ita kanta Fatima abin ya bata mamaki. Ganin ya fita cikin fushi ko ɗakinta bai kalla ba. Bayan kuma ƙa'idarsa ne duk safiya zai shiga ɗakin wadda ba ita ce da girki ba su gaisa. Haka ma idan ya dawo aiki zai shigo miki. Ya ji ya lafiyar ke da yara, da dare ma kafin a kwanta zai shigo ya miki sai da safe. Ya ma yaransa addu'ar barci. Amma yau ko yaran bai saurara ba sai ma ƙarar buɗe gate da rufewa suka ji. Cikin damuwa ta gama musu shirin makaranta ta tura su wajen Anisa suka yi breakfast. Amma sai suka dawo suna sanar mata Momi ba ta nan. Kuma ko Saifuddin ma ba a ba ma shirin school ba. Kuma ko Saifuddin ma ba a ma shirin school ba.
Tashi ta ta fito ta leƙa ɓangaren Anisa, ba ta nan, har bedroom sai Siddiƙa da ke barci a kan gado. Ta ɗan yi knocking ƙofar toilet amma shiru. Saifuddin ne kawai kwance a falo lulluɓe da towel, da alama wanka aka masa. Ba a kai ga shirya shi ba ma. Dan ga uniform ɗinsa nan a gefensa da man shafawa da turare. Kallon Sahib ta yi ta ce, "Sahib, je ka saman. Sahib, je ka saman Abba ka gani ko tana can tana shara ne." "To Umma," Sahib ya faɗa yana fita da gudu. Babu daɗewa ya dawo ya faɗa mata tana ɗakin Abba tana barci. Barci kuma? Lafiya kuwa? Fita dai tana faɗin, "Abdulkairi ta da Saifuddin ka shirya shi, ina zuwa." Sai da ta yi sallama kusan sau uku sannan Anisa ta amsa. Fatima ta shigo ɗakin idonta a kan Anisar. "Momin yara, lafiya kuwa?" Tashi Anisa ta yi zaune ta yi kwafa sannan ta faɗa ma Fatima abin da ya faru. Don a ganin ta wannan matsala ce da za su raba tare su kuma ɗauki mataki a kanta. Fatima ta ce, "Momin yara kenan. Ni ma fa haka yi min ranar da yarinyar nan ta farfaɗo. Gaya miki ne kawai ban yi ba." Anisa ta kuma yin kwaɓa ta ce, "Wane mataki kike ganin za mu ɗauka? In ba haka ba yarinyar nan sai ta makire mu daga kan yayanmu wataran. Dan na ga rawar jikin da yake a kanta ta yi yawa tun kan ma ta shigo gidan. Raina mana hankali kawai aka yi, za a ce wani babanta ya roƙe shi ya aure ta. Wallahi dama can son yarinyar yake yi, shi ma baban nata ya gane haka ne shi yasa ya ƙaƙaba masa. Ni fa har mamakin yadda babanku ya yarda ya ma Muhammad wakilcin auren nake yi. Bayan kuma ya san ke za a ma kishiya." Duk da maganar Anisa ta ƙarshe ta ɓata ma Fatima rai, haka ta danne saboda kishi na cinta ita ma. Ta ce, "Meye shawarar ki to a kai? Na san dai Muhammad ba zai taɓa sakin Amatullah ba ko don ƙaunar mahaifinta da yake yi. To idan shi ba zai iya sakinta ba, ai ita sai mu sa ta masa bore ta ce ba ta son sa. Ai dole dai ya bar ta ko? Haka ne, amma ta yaya za mu yi hakan? Mu yi tunani na kwana 3. Abin da kowa ya yanke sai mu tattauna yiwuwarsa mu gani kawai, ko ya kika ce?" Hakan ya yi ɗin. Yara sun shirya, ke suke jira, kar su makara. Miƙewa Anisa ta yi suka sauko ƙasa tare. A gaggauce suka ba ma yara breakfast don mai keke napep ɗin da ke kai su makaranta ya zo. Na ce, wai Fatima da Anisa ne wa inuwa ɗaya. Lallai Amatullah da ƙarfinta ta shigo. Sosai ransa ya ɓaci don ganin gungun matasan da ke gefen titi sai iwace-iwace suke yi. Daga mai sanda sai mai wuƙa da katako. Kallo ɗaya za ka musu ka san mafi yawansu ba a cikin hankalinsu suke ba. Huci ya furzo daga bakinsa kafin ya kuma mai da kallonsa kansu. Sai liƙe-liƙen posters ɗin wani ɗan siyasa suke yi. Kansa kawai ya maida jikin kujerar ya kwanta. Hannunsa ɗaya dafe da sitiyari, kallonsu yake yi daki-daki kai ka ce TV ya samu. Babu abin da ƙasar ransa ke yi sai suya da ƙuna akan halin da wasu matasan suka tsinci kansu a ciki. Sun mance matsayinsu a cikin al'umma, ba sa tunanin gobensu da jibinsu, jiyansu da yau ne kawai a gabansu. 'Yan siyasa sun maida su karnukan farautarsu da kuma sun ɗare kujerun mulki sai su ringa kiransu da sunan 'yan ta'adda. Bayan kuma su ne sanadin wargaza rayuwar mafi yawan matasan, sun haddasa baƙin ciki a zukatan iyayensu da al'ummar ƙasar baki ɗaya. Ji ya kewar brother ɗinsa ta dawo masa sabuwa fil, tamkar yanzu ne ya bar duniya. Ƙwallar da ta tarar masa a ido ya sa ɗan yatsa ɗaya ya ɗauke ta. Har zuwa yanzu ya rasa wa zai tunkara domin samun goyon bayan kafa ƙungiyar matasa, kamar yadda baban Ama ya ce su yi. Karab tunaninsa ya faɗa a kan abokinsu, Sabi'u M. Ali. Tabbas ya san Sabi'u shi ma mutum ne mai jure gwagwarmaya, kuma tabbas ya san bai san Ismail ya rasu ba. Ɗan murmushi saboda samun abokin tafiya na biyu bayan brothers ɗinsa. Bai sake kallon matasan nan ba ya tada mota ya bar titin. Kusan hon uku ya yi sannan Anisa ta zo ta buɗe masa gate. Ko da ta rufe gate ɗin sai ta nufo motar. Duk da zuciyar da tana cike da fargabar tarbar da za ta samu a gare shi, saboda yadda suka rabu da safe. Motar ya buɗe ya fito, ganin yadda take a ɗarare da shi ne ya bashi dariya, amma sai ya danne bai yi ba. Ya ɗan kalli ƙofar falon ya ga babu mai tahowa. Sai ya matsa kusa da ita kawai ya rungume ta da manna mata kiss a kumatunta. Cikin kunnenta ya ce, "Kin yi kyau mai Anisa." Duk da ta ji daɗin kalamansa hakan bai sa ta daina fargabar ba, don ta san halinsa akan share abu ya tamkar bai ɓata ransa ba. Sai ka manta ya hukunta ka a kansa. Yatsu biyu ya sa ya ɗauko haɓarta yana kallon fuskarta sosai. Cikin ƙasa da murya ya ce, "Ko ba a murna da dawowa ta gidan da wuri ne?"
Murmushin ƙarfin hali Anisa ta yi, ta girgiza masa kai, "A'a wallahi my dear, abin da na yi maka ne da safe yake matuƙar damuna." Murmushin gefen baki ya kawai ya kama hannunta yana faɗin, "Yara fa?" Ta ce, "Ba su dawo Islamiyya ba ai." "Ok, to mu je cikin, yunwa nake ji sosai. Ji nake kamar ma zan iya cinye abincin gidan nan duka yau. Babu shiri Anisa ta tuntsire da dariya, "Kai dear, amma wasa kake yi ko?" "Ba wasa ba fa mai nisa, tun da na fita drink kawai na sha a wajen meeting." Ya kai ƙarshen maganar suna shiga falon. Anisa bata samu bashi amsa ba saboda Fatima ta fito daga nata ɓangaren cikin kwalliyar ɗaukar hankali. Kallonta kawai Uncle MA ya tsaya yi saboda babu ƙarya kwalliyar tata ta yi masa kyau. Amma duk da haka ya yi hakan ne don ya ba mu Anisa haushi. Ita ma ta ji baƙin cikin da ya ji ɗazu da safe. A hankali ya saki hannun Anisa da mamaki yana ta koda motsi. Dan ba haka suka yi da Fatiman ba. Sun yi shiri akan sun daina masa duk wani abun da zai faranta ransa. Amma dan ta ɗauke ta sakarai shine ta ci uban kwalliya ta fito. Uncle MA da ya ƙarasa inda Fatima take sai kawai ya rungumo ta yana faɗin, "Wow my tea, kin ganki kuwa sai ka ce wata 'yar 22." Ɗago ta yi daga jikinsa ya manna mata kiss a bakinta da ya sha jan baki. Har ya ɗebo tsaraba shi ma. Zuciyar Anisa tamkar ta fashe. Ai ko ita da take da girki bai yaba kwalliyar ta haka ba. Sannan ma a kuma ta yi mata kiss amma Fatima a baki. Wannan wani irin wulaƙanci ne. Da sauri ta bar wajen ta shige ɓangarenta. Yana ganin ta shige ya saki Fatima ya nufi samansa. Bisa da kallo Fatima ta tana gimtse dariya. Sai da ta ga ya shige sannan ta yi dariya mai isarta. Halin Muhammad na ƙara mata sansa matuƙa. Shi mutum ne da in matarsa ta masa abu ba zai taɓa ɓata lokaci wajen mata ihu ba. Sai dai ya bi wata hanyar ya baƙanta miki rai. Ba ta raba ɗayan biyu, abin da Anisa ta masa ne da safe ya rama. Ta galla wa ɓangaren Anisa rara tana faɗin, "'Yan rainin sense. Da kin ɗauke ni wata sakarai ne ko? A zaton ki na amince mu haɗa kai ko? To Fatima garas take kallon ki. Bar ganin shekarun mu ɗaya, saboda ma kin raina min hankali mun yanke shawarar babu wanda zai yi kwalliya shine kika koma ɗaki kika yi ko? A nufin ki kin bar sakarai a nan, haba matar nan, tas nake kallon ki. Shi yasa ma na ci kwalliyar ta ci uban taki, sakarai wadda bata iya danna kishinta ba." Tana gama faɗa haka ta shige nata side ɗin ita ma. Na ce lallai Fatima kin burge ni wallahi, mata sai kuma ku gyara. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin a ƙarƙashin jagora Abban Dausayi.